Tarihin rayuwar Annabi haske ce wadda yake take haskakawa a kowane zamani. Annabi ya yi fama da mutanen nan a matsayinsu na makirai. Tambayar ita ce, shin akwai Yahudawa a duniya a yanzu ko babu? Akwai. Muna mu'amala da su a rayuwarmu ta Najeriya da Afirka da duniya ko ba ma yi? Muna yi. To ana nuna maka cewa Yahudawa har abada mutane ne masu makirci, masu saba alkawari. To tun daga yadda suka yi wa Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama, to a kowane zamani dole mu faɗaka. Don haka a wannan zamanin muna matsananciyar buƙata mu tsaya mu lura da irin jarabawar da Annabi da al'ummar musulmi suka yi fama da shi dangane da Yahudawa a baya. Waɗanne irin matakai ya kamata mu ɗauka don kar mu zo mu samu haɗari a cikin tamu rayuwar? Waɗanne irin ainihin wato take-take ya kamata mu bi domin ainihin mu ma mu samu tsari da izinin Allah daga makircin waɗannan mutane? Kamar yadda na gaya mana, galibi a ƙasashenmu karatuttuka da ake mana suna zama kamar tatsuniya ne. Amma gaskiya ni da makamantana ba mu yadda da a ci gaba da irin waɗannan karatuttukan ba. Shine a zo ana fassara Ƙur'ani, in aka ce Yahudawa sai a ce wasu mutane ne masu makirci, bayan ga katangarka ga katangar Bayahude, bayan ga Bayahude a garinku, bayan ga Yahudawa sun shigo ƙasarku, ba a iya gane, sai ana tunanin wasu nau'in mutane ne. Nan ce Khawarijawa, sai ana tunanin Khawarijawa wasu mutane ne da suka wuce a da, bayan ga Khawarijawa sun fitine ku. Murji'awa, ga Murji'awa nan a gidajen rediyo suna ta wa'azozi. Khawarij, Shi'a, Rafida, duk sai ai ta nuna cewa wasu abubuwa ne da suka wuce a baya. To waɗannan kuma da ake fama da su a yanzu, meye su? Sai ka ga ya kasa gaya maka menene. Don haka sai zama karatun babu insijami, babu coherence, babu alakanta abin da ake karantawa da yadda rayuwa take a yanzu. Wannan karatun ya zama ba shi da ainihin wani amfani. Don haka gaskiyar lamari, abin da Malam Professor Zaid yake ƙoƙarin yi mana shine, idan dai ka fahimci abin da Yahudawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a matsayin shi na annabi da yake da kariya, da yake da daraja, da yake da iyawa, me kake tunanin mu kuma a wannan zamanin? Su waye mu? Shin akwai Yahudawan a yanzu ko babu su? Akwai su. Shin a zamanin Annabi sun yi amfani da munafukai? Eh. To a wannan zamanin ni tunani, su wane ne munafukan da Yahudawa suke amfani da su? Za ka yi mamaki a ce dattijo mai dogon gemu har cibiya irin Abdullahi dan Salul da ƙaton rawani, kullum yana sahun farko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama kamar shi ne zagin Annabi. Duk inda Annabi zai yi wa'azi sai ya miƙe yawo Annabi salati, yawo Annabi kirari. Amma wannan mutumin ya fi kowa ƙin manzon Allah a cikin masallacin manzon Allah. A naku masallacin baka tunanin kuna da irin shi? A makarantar ku ba kwa tunani? A ma'aikatar ku ba kwa tunani? A anguwar ku ba kwa tunani? Amma sai a ce maka Abdullahi dan Salul wani babban munafiki ne da ya wuce. Na garin ku fa, na anguwar ku fa? Menene yasa Abdullahi dan Ubay ya munafunci? Samun sarauta da ƙoƙarin kiyaye girman shi. Baka tunanin yanzu akwai wasu don su samu sarauta suna iya munafunci? Dukkanin ka haɗa kwakwalwarka ta waye akan haka.